نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Masu ganinmu da sauraronmu ta cikin wannan shiri namu na Addini da Rayuwa, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau cikin rahamar Allah da jin kansa da alherinsa da baiwarsa za mu ɗora a cikin wannan shiri namu wanda a makon da ya wuce muka yi magana akan haƙƙin miji akan mata da haƙƙin mata akan miji. A wannan karan kuma za mu yi bayani akan zamantakewa ko haƙƙoƙin shugabanni akan mabiya da kuma haƙoƙin mabiya akan shugabanni. Me yasa ake zaɓen shugaba a musulunci, kuma wane haƙoƙi shugaba yake da su akan musulmi bayan an zaɓe shi? Hakanan shi kuma wane haƙoƙi jama'a suke da shi a kansa a matsayinsa na shugaba? Kamar yadda ɗa yake da haƙƙi akan uba, uba yake da haƙƙi akan ɗa, malami yake da haƙƙi akan ɗalibi, ɗalibi yake da haƙƙi akan malami, to hakanan malamai su ma shugabanni, menene shari'a ta ce game da shugaba, sannan kuma ya ake zaɓen shugaba? To addinin musulunci addini ne na adalci da ilimi da kuma tsoron Allah. An gina musulunci akan ilimi, shi yasa ayoyin farko da suka sauka ca suka yi a yi karatu. Sannan na biyu, an gina addinin musulunci akan adalci. Sannan an gina musulunci akan bawa dukkan mai haƙƙi haƙƙinsa, fa'ati kullazi haƙƙin haƙƙahu. Sannan an gina shi akan tsoron Allah. Tsoron Allah kuma an masa fassara guda biyar: yi, na yi; bari, na bari; a baka, ka gode; ka rasa, ka yi haƙuri; ka yi zunubi, ka yi nadama, ka yi istighfari, ka kuma tuba. Duk wanda Allah ya azurta shi da abubuwan nan guda biyar, to ya samu tsoron Allah. Idan Allah ya ce a yi, ka tashi a yi, to alama ce ta kana da tsoron Allah, domin Allah ya ba da doka a yi, ka tashi ka yi. Na biyu da ke nuna kana tsoron Allah, Allah ya hana ka, ka yi haƙuri. Wato ka mai da al'amarinka zuwa ga Allah cewa samu da rashi a hannun Allah suke, to alama ce ta cewa kana tsoron Allah. Na uku, idan Allah ya baka, ka yi godiya, wannan godiya ta nuna kai mai tsoron Allah ne. Sannan na huɗu, idan ka rasa, ka yi haƙuri, alama ce ta kai mai tsoron Allah ne. Idan Allah ya ce a yi, ka tashi ka yi, in ya ce a bari, ka bari, to baruwan ita ma alama ce ta tsoron Allah. Sannan ka yi laifi ko ka yi saɓo, shaiɗan ya rinjaye ka ko son zuciyarka, to kai nadama, ka tuba, kai istighfari, wannan alama ce ta kana jin tsoron Allah. To gwargwadon yawan waɗannan abubuwa guda biyar, gwargwadon tsoron Allahnka, gwargwadon ƙarancin waɗannan abubuwa guda biyar, wato yi na yi, bari na bari, godiya, haƙuri da kuma tuba bayan aikata saɓo, a yi nadama, a daina. To yau za mu tattauna akan mu'amalatul hukam fi daw'il kitabu was sunna, yadda ake yin mu'amala da masu mulki a mahanga ta addinin musulunci. Wannan littafi ne wanda wani babban malami wanda ake kira Dr. Abdulsalam bin Barjas Al-Abd Al-Karim ya wallafa wannan littafi mai suna Mu'amalatul Hukam fi Daw'il Kitabu was Sunna, yadda ya kamata a yi mu'amala da masu mulki a fahimta ko a koyarwa ta Alkur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bila ifradin wala tafaridin. Bayan malam yayi muqaddima, yayi godiya ga Allah, sai ce fahazihi risalatun wajizatun, wannan wata wasiƙa ce ko wani saƙo ne a taƙaice, mabaniyatun alal nusus shar'iyya, amma an gida ta akan nassosi na shari'a, mu'ayyadatun bil asar as-salafiyya, sannan an ƙarfafa ta da maganganu da aka ciro daga magabata. Tashrahu shay'an mimma yanbagi, tana yin sharhi ne akan wani abin da ya kamata an yi arifahul muslimu, musulmi ya sani, min ahkami mu'amalati wulati amril muslimina fi kulli zamanin wa makanin.
Dangane ga abin da ya kamata musulmi ya sani a kayan yadda ake yin mu'amala wato da shugabanni waɗanda suke jibinta al'amuran musulmi a kowane zamani, a kowane lokaci. Sai ce katabtuha, ni dai na rubuta wannan littafi ne bara'atan lizimma, domin na kuɓutar da kaina, na sauke nauyina, wa nushan lil umma, kuma ina so in yi wa mutane nasiha. Id dalili shine qad ra'aitu hajatan nasi fi hazihi azman, ina ga akwai buƙatan mutane a wannan zamani ila ma'arifati tilkal ahkam, su san waɗannan hukunce-hukunce, walittila'i alaiha, kuma su tsinkayi waɗannan hukunce-hukunce. Imalat zikiri biha, ko dai domin faɗakarwa da jan hankali da nusantarwa da ita, auli ta'allumiha, ko don koyanta, fa inna nisyanaha, domin rashin sanin ya ya kamata a yi mu'amala da shugabanni, menene haƙƙinmu a kansu, me haƙƙinsu a kanmu, awul jahala biha, ko rashin sani gaba ɗaya ko mantawa, min a'azamil abwab, yana daga cikin manya-manyan ƙofofi, allati yaliju shururu ilal muslimina minha, wanda ta ne sharri mai yawa yake shigowa musulmi idan aka samu rashin fahimta tsakanin al'umma da shugabanni. Su suna la'anta mu, muna la'anta su, suna zagin muna zagin su, suna ƙin mu muna ƙin su, kowa bai san haƙƙin kowa ba, to nan ne sharri zai yawa a cikin mutane. Ya arifu haza, wanda yake sanin wannan shine man nazara fi tawarihi wasiyar, wanda ya duba tarihohi da wato al'adu da zamantakewa na mutane, ya san mafi yawan sharri da zubar da jini a duniya duk yana faruwa ne akan harkar mulki. Wa atabara bima ja'a fiha min al'ibar, sannan ya lura ya ɗau izina daga abin da ya faru a ciki na ɗaukan izina ɗin. As'alullaha jalla wa'ala, ina roƙon Allah mai girma da buwaya, an yamfa abi hazihin risala, ya amfanar da wannan littafi da na wallafa, wa an yaj'alaha khalisatan liwajhihil karim, kuma Allah ya sa wannan littafi an yi shi ne don fuskar Allah mai karamci, muqarribatan ilaihi fi jannatin na'im, kuma ya zama ta kusantar zuwa ga Allah a cikin aljanna mai girma. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Katabahu Abdussalam bin Barjas al-Abdul Karim, Riyadh. Wato ya sa date ɗin da ya rubuta wannan shine 20 ga watan 7 shekara ta 1415. Kenan wannan littafi ya yi kusan shekara 7 kenan da fitowarsa. Ko malamin ya faɗa a muƙaddima dalilin da ya sa ya wallafa wannan littafi domin wayar da kan shugabanni da kuma wayar da kan al'umma, a daina samun cin karo da la'ance-la'ance da zage-zage tsakanin shugabanni da al'umma. Kowa ya san girman kowa, shugabanni su san girman mu, su san nauyin da Allah ya ɗora musu namu, mu ma mu san girman su, mu san matsayin da Allah ya ce a kula da su, a mutunta su, da kuma sharrin da zai biyo baya idan ya zama wato an samu rashin fahimta, an samu rashin zaman lafiya. Domin muka ɗaga kai muka ga mafi yawa yaƙe-yaƙen duniya da duk inda ake zubar da jini, ake kashe ɗan adam kamar kiyashi, duk asali za ka ga rigima ce ta shugabanci, rigima ce akan mulki. Saboda haka tsokano shugabanni a wasu lokutan, a wasu guraren, wato zai sa su fusata, su kuma su ɗau makami su afkawa al'umma, sai ka ga al'umma ta shiga halin ƙaƙanikayi. To wannan ne yasa malamai magabata da yawa suke ganin ya kamata a zauna a teburi, a tattauna, a fahimci juna, a ga wace hanya ya kamata a bi wajen naɗa shugaba. Sannan in shugaba ya hau mulki, menene aikinsa, shi ya san aikinsa. Sannan akwai wani gyara ko wata fahimta da ake yi game da wani abu, kada a zo a yi masa a fili ko a cikin jama'a, a je a same shi, a zauna da shi, a fahimtar da shi. Wannan shine asalin abin da malamai suka faɗa. Sai ce inna sam'a wa ta'ata, shi saurare da yin biyayya, liwulati amril musulmi na ga shugabannin musulmi, aslun min usulil aqidati salafiyya, tushe ne daga cikin tushen aƙida ta magabata. Ƙalla an ya khaluwa kitabun fiha, babu da wuya ka samu littafin da mai magana akan haƙoƙin shugabanni ba, min taqaririhi wa sharhihi wa bayanihi, sai ya tabbatar da wannan, sai ya yi sharhi, sai ya yi bayani menene haƙƙin shugabanni, Dangane ga musu biyayya, a ina ne ba a musu biyayya, a ina ne ake musu wato biyayya, a ina ne kuma suke da haƙƙinsu. To bayan ya yi bayani sai ke cewa wa qad ulima bid darurati min dinil islam, an riga an sani tabbataccen abu ne a cikin addinin musulunci, annahu la dina illa bi jama'atin, addini ba zai taɓa yiwuwa ba sai da jama'a, wala jama'ata, ko babu jama'a illa bi imamatin, sai da shugaba, wala imamata, haka ko babu shugaba illa bi sam'in wa ta'atin, sai in ana sauraronsa kuma ana yi masa biyayya. Wannan magana malam ya ciro ta a cikin Tahzibu Tarihi Dimashq da kuma Imam Darimi a cikin sunan ɗinsa ya ruwaito ta. Sannan sai ya ce qulu Hasanul Basari, Malam Hasanul Basari ya ce rahimahullahu ta'ala fil umara, dangane ga shugabanni, hum yaluna min umurina khamsan, su suna jibinta abubuwa ne a cikinmu guda biyar. Aljuma'ata, su ne suke tsayar da sallar juma'a, su gina masallatan, su naɗa limaman, su tsara yadda za a gudanar da sallar juma'a a cikin birane da garuruwa. Wal jama'ata, da kuma sallar jam'i, yadda za a tsara jam'i da ma yadda za a jagoranci jam'in. Kai ta kasance ma da shugabannin da kansu suke fitowa su zo su jagoranci mutane salloli biyar. Wal ida, haka da kuma sallar idi. Wasugura, kuma su suke tattoshe kafafe waɗanda da za a kawo mana hari da du kan bodoji da iyakoki, su hana shiga ko fita, ka a fita da wani abin da al'umma suke buƙata, ka kuma a shigo da wani abu da zai cuci al'umma. To aikinsu ne su kashe sugur, su toshe sugur, wato su je kan iyakoki. Wal hududa, kuma su suke tsaye da haddodi, in wani ya cuci wani ko ya zalunci ko wani ko ya ɗauki alhakin wani, to su ne aikinsu ne a kai musu ƙara su yi adalci, su ba mai haƙƙi haƙƙinsa. Sai ce wallahi la yastaqimu dinu, na rantse muku da Allah addini ba zai samu gata ya tsaya da ƙafarsa ba illa bihim, sai an samu shugabanni na gari. Wa in jaru wa zalamu, in dai har sun tsaya akan Allah ya ce annabi ya ce, ko to sun zalunce mu sun yi ba daidai ba, wannan ba zai sa a fito a rigima a tawaye ba. Wallahi lama yuslihu Allahu bihim, ya ce abin da Allah yake gyarawa da su, mimma yufsiduna, daga abin da suke batawa, ma anna da'atahum wallahi lagibdatun, ya ce wato farin ciki ne, wa anna furqatahum la kufrun, kuma ya ce wato rabuwa da su ko rarrabuwar su wato wannan kafirci ne, wato irin abin da bai kamata ba kenan, ba kafirci na fita musulunci ba, wato na butulci. Sannan ya ce zukira sultanu inda Abil Aliya, an ambaci shugaba a wajen wani babban malami na hadisi Abul Aliya, fa qala, sai ya ce ma yuslihu Allahu bihim aksar mimma yufsiduna, abin da Allah yake gyarawa da su ya fi yawa daga abin da suke ko suke batawa ko kuma suke yi ake ganin ba daidai ba. To a nan malam di ya yi ta ƙoƙarin kawo mana halaye da ɗabi'o'i da yanayi. Daga ciki ya kawo mana surori, yake cewa at-tahziru min al-khuruj alaihim. Daga ciki magabata suna jan hankali da a daina yi wa shugabanni tawaye, a daina yi musu wato abin nan rigima da su, da kuma kawo tashin hankali da shugabanni. Yace ba ɗabi'a ba ce ta magabata yawan faɗa tsakanin shugabanni da mabiya. Yace misali daga cikin wannan shi ya kawo misali da Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Ahlus Sunnah wal Jama'a. Yace ya zama kyakkyawan misali a sunna wajen mu'amala da masu mulki. Yace a zamaninsa ne aka samu wata gagarumar bid'a wanda shugabannin zamanin masu mulki suka gamsu da wannan bid'a ta kalqul Qur'an, cewa Qur'ani halitta ne, kuma suka tilasta wa kowa sai ya ɗauki wannan tunanin, har ta kai sun yi amfani da ƙarfi da makami. Sakamakon haka aka zubar da jinin mutane masu yawa, daga ci akwai ulama, akwai manyan malamai saboda wannan aƙida. Aka kuma tilasta cewa sai kowa ya yarda cewa Ƙur'ani makhluk ne. Aka kuma tabbatar da wannan hatta a makarantun da ake koya ma yara na Alƙur'ani katatib, sai da aka ce kowane malami sai ya gamsu cewa zai koyar da wannan aƙida ga yara. Da kuma manyan masifu da suka faru iri-iri. Tare da wannan Al'imamu Ahmad bai ce a yi wa waɗannan shugabanni tawaye a yi rigima da su ba, sai ce a yi rigima da aƙidar. Aƙidar da suka kawo ɗin ta kafirci Ko wacce ta saɓawa littafin Allah da koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama da tarihi da abin da magabata suke kai, ya ce ai faɗa da wannan aƙida, amma su a ba su ci gaba da mulkin su, don kar su ɗauka cewa muna yaƙi ne da aƙidar dan mu hau mulkin. To mu bar musu mulkin su, in dai za su ƙyale mu mumi tamu, to shikenan. Haka aka yi ta fama, aka yi ta fama, har mutane da yawa suka yi ta ga Imam Ahmad ko a yi fito na fito, ya ce a'a, shi ba zai yi fito na fito ba. Ya ce yana ya kawo ta kissa, ita ijtama'a fuqaha'u Bagadada, ya ce manya-manyan malamai na Bagadaza sun haɗu fi wilayatul Wasiqi, a lokacin shugabancin Alwasiqi Billah, ila Abi Abdullahi, ya'ani Imam Ahmad bin Hanbal. Wa qalu, suka ce innal amra qad tafaqama wa fasha, al'amari fa ya fantsama ya kuma ɓaci. Ya anuna, suna nufin izharal qawli bi khalqil Qur'an, cewa wannan aƙida ta cewa Ƙur'ani halitta ne, abin fa ya fantsama, an takura mutane, an tsaura wasu, an daki wasu, an kulla wasu, an kori wasu, an ma kashe wasu. Wala narda bi imaratihi wala sultanihi. To wannan shugaba da ya tilasta mana sai mun yi wannan bid'a, mu fa ba mu yadda da shugabancinsa ba, ba mu yadda da ikonsa ba. Fa nazarahum fi zalika, sai Imam Ahmad ya musu tattauna, ya tattauna da su, ya ce alaikum bil inkari fi qulubikum, ku ƙi abin a zuciyarku, ku ƙi wannan aƙida ta cewa Ƙur'ani makhluk ne a ranku. Wala takhla'u yadan min da'atin, amma kada ku ce kun fita daga shugabanci. Wala tashuqqu asal muslimina, kar ku tsaga sandan musulmi, a samu wani ɓangare naku wanda talakawa sun fi yawa, da ko ɓangaren shugabanni wanda su suke da iko da sojoji da 'yan sanda da masu tsaro da makamai duk suna hannunsu, a ja daga, a gwabza, a kashe rayukan mutane. To ƙara ku yi haƙuri, ku ƙi abin a ranku. Wala tasfiku dima'akum, kada ku zubar da jinananku, wa dima'al muslimina ma'akum, da jinanan musulmi tare da ku. Wanzuru fi aqibati amrikum, ku duba ƙarshen lamarinku. Wasbiru hatta yastariha barrun wa yustarahu min fajirin, ku yi haƙuri har mutumin kirki ya samu hutu, shi kuma fajiri a huta da shi. In aka yi haƙuri yau da gobe, yanzu ba gashi ba, babu aƙidar, babu shi shugaban da ya tilasta mutane su hau aƙida, yau duk sun zama sai dai a karanta su a littafi. Ya'ani abin da yake nufin kada su jawo rigima, naz'a aidihim min ta'atihi, kada su ce sun cire hannun sun daina biyayya. Sawaban haza bi khilafil asar. To wannan shine wato sura ta farko da malam ya kawo, wanda yake ganin cewa wato sannan na biyu at-ta'kidu ala du'a ilahu, cewa kuma daga cikin haƙƙin da ya kamata a karewa shugaba akwai bashi shawara, akwai yi masa nasiha, akwai kuma yi masa addu'a. Abin da ake so shugabanni su buɗe wani window ko wata ƙofa ko wani gate tsakaninsu da mutane. Idan wanda yake da shawara ya je ya faɗi wannan shawarar, wanda yake da nasiha a ba da dama a je a yi wannan nasihar, wanda kuma yake addu'a, dama wannan yadda kake wa babanka da ya rasu addu'a, kake wa babanka addu'a, kake wa ‘ya'yanka addu'a, kake wa kanka addu'a, to haka shugabannin nan suna buƙatan addu'a. Domin duk wanda aka ce ya zama shugaba, kamar yadda na sha faɗa, idansa makancewa yake, kunnensa kurmancewa yake yi, ba zai ga duk al'ummar da yake wa shugabanci ba, ba zai ji su ba, ba zai gansu ba. Wasu yake wakiltawa, ministan kaza, ministan kaza, ministan kaza, duk ma'aikatan nan gabaki ɗaya babu ko ƙwaya ɗaya wacce za ka ga shugaba ne yake jagorantanta da kansa, duk wakilai ya saka. Bayan ministoci ga wato ainihin SA SA, ga PA PA, ga sunan komai, ga masu ba da shawara nan a ɓangarori daban-daban duk an naɗa. To haƙƙinsa ne in ya ji ana kuka da wani daga cikin waɗanda ya naɗa, kamar yadda Sayyidina Umar ai an kawo masa kuka na shugaban da ya naɗa, wato Sa'ad bin Abi Waqqas, ya naɗa shi shugaba, aka kawo ƙararsa. Sayyidina Umar ya cire shi kuma ya kafa kwamiti a yi bincike, domin daga cikin abin da suka zarge shi mutanen gurin sun ce bai ma iya sallah ba. Kuma suka ce daga cikin zargin da suka yi masa guda uku, ba sun ce bai iya sallah ba, suka ce kuma ba shi da lokacinsu ma.
Duk dai abubuwa dai wajen guda uku suka kawo, aka kafa kwamiti, aka je aka yi bincike, sai aka gano ashe sharri ne ma wani mutum ya masa, wanda Sa'ad bin Abi Waqqas ya masa addu'an nan tasa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya amsa addu'arsa. Ya ce Allah, idan mutumin ya tashi ne dan riya ko dan kaza ya faɗa abubuwa dan ya ɓata min suna, Allah ka jarabce shi da tsawon rai kuma ka jefa cikin fitina. An ce sai ya tsufa, sai da ya zama fata idansa nan tana sakkowa ta rufe idansa, sai yana kama yana ɗaga, kuma da mace ta zo wucewa sai ya bi ta ya kama ta, sai an fusge ta da ƙarfi, yana cewa addu'ar tsohon nan ce ta same ni, saboda ya yi wa shugaba sharri, ya masa ƙage, ya faɗi abubuwan da ba haka suke ba a kansa, kuma aka yi kwamiti aka bincika aka ga ba haka ba ne. Wannan haka ya kamata shugaba an ka nannaɗa gwamnoni, tunda da gwamnonin da naɗa su ake ba tsaman su ake ba, da sauran waɗanda suke ƙarƙashin ikonka, idan ka ji kuka ya yawa a kansu, to sai ka kafa kwamiti a yi bincike, abin nan da aka faɗa a kansu gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Idan gaskiya ne sai ka ɗau matakin gyara, idan ba gaskiya ba ne kuma to kaga ka ƙara samun aminci tsakaninka da su. To wannan shine yana cikin abin da wato malam ya faɗa a nan gurin. Haka ne ya ce abin da yasa aka ce a dinga wa shugabanni addu'a, saboda in sun gyaru komai gyaruwa zai, in kuma sun taɓarɓare to komai taɓarɓarewa zai. Sai kawo misali daga littafin wato Sunna na Albarbahari, wanda a ciki ya kawo daga Al'imamu Hassan bin Ali, shi Albarbahari ɗin yake cewa izara aitar rajula yada'u ala sultan, idan ka ga mutum ba shi da magana sai dai Allah ya tsinewa shugaba, Allah ya tsinewa wane, yana la'anta, Allah ya ɗaɗɗauko balan balbalin bala'i ya ɗora shugaba, fa'alam annahu sahibu hawan, to ka san wannan san rai ɗan san rai ne da san zuciya, ba gyara yake so ba. Wanda kullum ba shi da magana sai la'anta shugabanni da tsine musu, to wannan ba gyara yake so ba, ɗan san zuciya ne. Wai za sami itar rajula ya da'u sultani bisala, amma ka ga mutum kullum yana addu'a, ya Allah ka gyara halin shugabanninmu, ka haɗa su da mashawarta na ƙwarai, Allah ka yi musu, ka haɗa su da Allah ka buɗe musu ƙofofi da kunnuwa su dinga ji suna ganin me ake ciki, Allah ka ba su ikon gyarawa, Allah ka yi musu kaza, fa'alam annahu sahibu sunnatin insha Allah. Yace to wannan shine yake kan sunna, wanda yake wa shugabanni addu'ar Allah ya shirye su, Allah ya taimake su, Allah ya ba su nasara, ba mai addu'an Allah ya tsine musu, Allah ya la'ance su, Allah ya balbalta su ba. Haka nan sai kawo daga Fudail bin Iyad yana cewa law kana li da'awatun ma ja'altuha illa fi sultan, ya ce da Allah zai taimake ni ina da wata addu'a da na yi za a karɓa, to wannan addu'a ba wanda zan yi wa ita sai shugaba. Fa umirna an nad'u lahum bis sala, domin an umarce mu mu dinga yi wa shugabanninmu addu'an gyara. Walam nu'mar an nad'u alaihim, ba a ce mu dinga tsine musu muna la'anta su ba. Wannan duk abin da muke yi na la'anta da zage-zage son zuciya ne. Wa in jaru wa zalamu, ko da sun yi maka zalunci sun wuce gona da iri, li'anna jawrahum, domin zaluncinsu wa zulmahum, da zaluncinsu ala anfusihim, akan kawunansu ne, wa alal muslimina, da kuma kan musulmi, wa salahahum li anfusihim wa lil muslimina, haka gyaransu kuma shi ma zai gare su ne da kuma al'umma musulmi gabaki ɗaya. Saboda haka zaluncinsu kansu zai koma, sannan kuma in suka yi abin kirki kowa zai amfana. Sura ta uku ya ce iltimasul uzuri lahu, sannan a dinga bawa shugaba uzuri har sai tukunna an ga abin ya zo ƙarshe, an ba shi uzuri, an nuna masa, an gara. Kanal ulama ya ƙuluna izastaqama lahum umuru sultan, idan al'amarin shugaba ya tsaya wato ya daidai, fa aksiru hamdallahi ta'ala wa shukurahu, to ku yawaita godiya ga Allah kuma ku dinga wato nuna yabo ga Allah. Wa in ja'akum minhu ma takrahuna, idan kun ga wani abu da yake zuwan muku daga ɓangaren shugaba wanda ba kwa so, wajjihuhu, to ku faɗakar da shi, ila ma tastawjibunahu bi zunubikum, da awa abin da kuke jawowa na zunubanku, wato abin da kuke ganin zunubanku ma suna cikin abin da suka kawo haka. Wa tastahiqunahu bi asamikum, cewa abin da ya faru, wato wajjihuhu, ku fuskantar da abin da yake faruwa din, ila ma tastawjibunahu bi zunubikum, zuwa ga abin da kuke ganin zunubanku ne suka jawo muku, domin kuna bin Allah, Kuna yin abin da Allah yake so, Allah ba zai ɗora muku shugaba azzalimi ya dinga cutar ku ba, sai Allah ya saka muku. Amma in kuma lalatattu ne, kuma fanɗararru ne, kuma kowa yana nasa taɓargaza, yana nasa saɓan, to irin ku za a ɗora muku wanda zai dinga wahalar da ku, ya taimako azaba, kuma ku ta addu'a ba abin da zai same shi. Wa tastahiqunahu bi asamikum, abin da kuka cancanta sakamakon laifuffukan ku shine zai same ku. Wa aqimu uzra sultan, ku tsaye da uzuri, ku bawa shugaban ku uzuri a matakin farko. Lintisharul umuri alai, saboda yaɗuwar al'amari a kansa, wa kasarati ma yukabiduhu min dawdi jawanib mamlakatihi, saboda shi kansa a cikin yadda zai iya tattaro fayil fayil, yana shugabantar miliyoyin mutane ɗaruruwa, kowa yana so ya gan shi, saboda haka yana buƙatar taimako da mutanen kirki da mashawarta waɗanda suke kusa da shi, saboda wani daularsa tana da faɗi, ma'aikatar tana da yawa, kuma duk ƙarƙashinsa ne. To in ya shagala da wani ɓangare sai a faɗakar da shi. Wasu ilafil ada, da kuma yadda yake ta ƙoƙarin yadda zai tattauna da maƙiya ya jawo su ma a zauna lafiya da su, wa irda'il auliya, da kuma yardar da masoya, wa ƙillatin nasihi, da ƙarancin wanda zai shiga gurinka ya gaya maka Allah ya maka nasiha, wa kasaratu tadalisi wa tsama'i, da kuma yawan masu tadalisi da masu tsammani akan mulkin nasa. So in ka kalli waɗannan abubuwa sai ka ga duk wanda ya zama shugaba yana da maƙiya, yana da masoya, ga ƙarancin masu nasiha, ga masu tadalisi, ga masu sa rai, ga kuma wato waɗanda ya naɗa ɗin ma ba dole waɗanda suke ƙaunarsa ba ne ko waɗanda suke son a ci gaba ba ne. So waɗannan abubuwan za su yawa, sai ka ga shugaba yana buƙatar in dai zai ba da ƙofa. Matsalar shugabanninmu na wannan zamanin, ƙofan ma da Ahlus sunna suka ce a buɗe ɗin aje a bashi uzurin, sai ya toshe ta. To kuma shi wannan irin mulkin da ake na wannan zamanin, akwai wasu abubuwa guda shida waɗanda ko da magabata da sun tarar da su, to sai sun canza wasu fatawarsu da yawa akan fatawoyin da suka bayar. Waɗannan abubuwa guda shida, na farko shine yadda ake zaɓen shugaban ma ba irin wanda musulunci ya kawo ba ne. Domin a zamanin da za mu ga waɗanda aka zaɓa khalifofi guda huɗu, hanyar da aka ba aka zaɓe su duka ijtihadi ne, babu nassi ƙarara daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya faɗi yadda za a zaɓi sayyidina Abubakar, ko kuma shi sayyidina Abubakar yana da nassi ƙarara wanda za a zaɓi Umar, ko Umar yana da nassi ƙarara da zai ci a zaɓi ɗaya daga cikin mutum shida, ko kuma sahabbai suna da nassi ƙarara da za su zaɓi Sayyidina Ali. Duk matsala ce ta ijtihadi na ahlul halli wal aqd. So da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah, sahabbai suka zo suka ce a zaɓi shugaba. Aka zauna a wannan rumfa ta unguwar su Sa'ad bin Ubada, suka fara tunanin wa zai shugabanci al'umma. Aka gaya Umar da Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara musu yarda, cewa gashi can fa Ansar suna nema su yanke shawarar wa zai zama shugaba, ya kamata ku je gurin. Kaga ashe su basu ma ba ma tunanin ma magana shugabanci a gabansu, ba ma tunanin wa zai zama shugaban. Abin da ake ta tunani yadda za a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama jana'iza, a binne shi sallallahu alaihi wasallama. Amma sai labari ya zo musu ga wasu can suna gaggawan su zaɓi shugaba a tsakaninsu. In kuma suka riga suka zaɓa har suka yi masa mubaya'a, to kuma in aka ce za a ture shi, abu zai zama fitina. In kuma an yadda da shi, watakila ba a yi shura an tattauna an ji ra'ayin masu halli wal aqdi ba, watakila ma bai haɗa sufofin yadda zai zama shugaba ba. Ta gada da nasi kawai sai a ce wane ne. Amma sai suka tayi suka tafi da Abdurrahman bin Auf da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, suka je gurin, suka tare da wasu habbai a gurin su ma. Aka tattauna ta tsantsawan lokaci. Ba an gama tattaunawa, Sayyidina Umar ya ce to ai ba za mu gabatar da wani mutum a duniyan nan ba inda Sayyidina Abubakar yana nan. In dai cancanta za a duba na kusanci da annabi da riko da addini da karɓar sako da kaza da kaza, kai duk wani abin kirki ma da mutum zai yi a duniya, duk wani abu da za ka yi na kirki, in dai abin kirki ne shi, to ka faɗi bai kake yi, za mu gaya maka inda Abubakar ya ninkin ba ninkinsa. Duk wani kirki da kake jin za ka yi a duniyan nan, in dai na bin Allah ne, ka faɗe shi kowane iri ne, za mu gaya maka Sayyidina Ali yayi wanda ya fi shi. Duk wani kirki da za ka yi a duniyan nan, in dai abin sunansa kirki kuma sunansa ibada ko bauta ko hidimta wa addini, ka faɗi ko me ka yi, za mu gaya maka inda Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Usman da Sayyidina Ali suka yi ninkin ba ninkinsa. So in dai abin, in kuma wani abin tsiya kake cewa sun yi, To ka faɗi abin tsiyar da suka yi, za mu gaya maka kai inda kai ninkin ba ninkinsa. So ka fi su abin tsiya, sun fi ka abin kirki. Duk mutumin da za ka ɗaga mana a duniya, inda za ka ɗaga shi ne saboda ya yi kirki, to za mu gaya maka khalifofin nan guda huɗu sun yi abin da ya fi nasa zama kirki. In ko za ka ce su sun yi ba daidai ba, to wanda kake so ɗaga mana shi, za mu gaya maka ya yi ninkin ba ninkin na ba daidansu ba. Saboda haka daidansu ita ce tafi rinjaye, tafi yawa, ta kuma rinjaya. Saboda haka ne Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah. Wannan labari ne kuma hukunci ne. Labarin Allah kuma gaskiya ne, hukuncin Allah kuma adalci ne. Saboda haka aka zaɓi Sayyidina Abubakar da amincewa waɗannan, wanda kuma ba sa nan aka gaya musu, su kuma suka yi mubaya'a, wasu bayan kwana 1, wasu bayan kwana 2, wasu bayan kwana 3. Ba a dai gama sati guda ba sai da ya zama duka al'ummar musulmi sun yi caffa ga Sayyidina Abubakar a matsayin shine khalifa, wanda ma ba su ba, ma ba su ba ‘yan kaɗan ne, kuma ba a hukunci da ɗan kaɗan, ko ina ma akwai ɗan kaɗan ɗin. Sannan na biyu, shi kuma da ya zo wa fati sai ya nuna Sayyidina Umar, ya ce amma fa jama'a in sun gaya musu su zaɓe shi, shi dai yana masa zaton alheri. Bayan nan kuma al'ummar musulmi suka yi capfa bayan wucewarsa. Shi kuma Sayyidina Umar da ya zo wa fati sai ya ce ga mutum shida waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah duk ya yarda da su, su shidan nan, shi ba zai ce a zaɓi wani ba, amma ka a wuce waɗannan mutum shida su ne ‘yan takara a gurinsa. A cikinsu akwai Sayyidina Ali, a cikinsu akwai Sayyidina Usman, a cikinsu akwai Abdurrahman bin Auf, akwai Sa'ad bin Abi Waqqas, akwai Talha, akwai Sa'idu bin Zaid. So ya ce waɗannan su ne mutanen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah ya yarda da su. Da haka in har za a zaɓi wanda zai shugabanci musulmi, kada a fita daga cikin mutum shidan nan. Shi bai zaɓi shugaba ba. Yace kuma ka a kuskura a sa ɗan gidansa a ciki, saboda mulkin musulunci ba gado ba ne. Yace idan abin alheri ne shi ya yi da sunan danginsa da famulansa gaba ɗaya ishe su haka. In ma wani kuskure ne to shi ya ɗauke musu, ya tsaya daga nan. Yace ɗansa Abdullahi bin Umar zai iya halatta gurin, amma ba shi da haƙƙi a zaɓe shi shugaba. Kaga wannan shine adalci. Aka zo cikin mutum shidan nan, wanda ma ya fi kusa da shi shine Sa'idu bin Zaid, an ce ma'autarwa bai ma saka shi a ciki ba. Dalha da Zubair ne da Abdurrahman bin Auf da Sa'd bin Abi Waqqas da Sayyidina Ali da Sayyidina wato Usman. Bai ma saka Sa'idu bin Zaid ba saboda akwai alaƙa ta jini tsakaninsu, kan ma a zaɓe shi saboda wannan alaƙar. Ce kawai ku je ku zaɓi shugaba. Kuma aka zo haka aka yi, uku suka janye wa uku, saboda haka aka zama saura mutum uku, mutum uku shi Abdurrahman bin Auf ya ce a bashi dama ya zaɓi ɗaya daga cikin biyun, kuma ya yi iyayensa wajen zaɓen, sai da ya je tuntuɓi yara, ya tuntuɓi mata, ya tuntuɓi muhajiruna da ansar, har matafiya cikin lungu, unguwa unguwa ya dinga bi yana zaɓa, yana tuntuɓar mutane akan kowanne ya cancanta. In ka sa Sayyidina Ali ya cancanta, in ka sa Sayyidina Usman ya cancanta, saboda hanyar da zaka jagorance su akai sun sani ka sani. A ƙarshe aka zaɓi Sayyidina Usman. Kaga duk ijtihadi ne, ba jam'iyya, ba jam'iyyar adawa, babu fati, babu dangwale, ba kaza ba kaza. Aka zaɓi aka gama. Da aka kashe Sayyidina Usman, su dai muhajirun da ansar ɗin nan ne su suka wa Sayyidina Aliyu mubaya'a a matsayin cewa tunda a lokacin rigima ta tashi, an ce dama farkon fitina shine kashe Sayyidina Usman, ƙarshen ta kuma shine bayyanar Dujal. To Sayyidina Ali ya jagoranci al'ummar musulmi a cikin wani mawuyancin hali, har kuma abin da Allah ya hukunta hukunta. To kun ga wannan yana nuna mana cewa irin wannan tsarin ba shine ake amfani da shi yanzu ba. Shine abu na ɗaya. Abu na biyu, da ba fati, ba jam'iyyu, kawai ana duba kirkin mutum ne da nagartarsa da wasu sharuɗa na shugabanci, wanda wasu sharuɗa ma sun yi babu su yanzu. Ba Baƙuraishe da an ce sai Baƙuraishe sai ka, to yanzu ba maganan Baƙuraishe.
Akwai sharuɗa daga cikin sharuɗin imama da yawa sun zube, kaɗan ne suka yi ragowa, da waɗanda suka yi ragowan su ake kula da su. To ba fati, ba jam'iyyun adawa a da kwata-kwata. Yanzu kuwa kai ma ba za ka a yadda ka zama shugaba ba sai ka shiga wata fati, kuma sai ka zama ɗan adawa da mai mulkin da ya gabace ka, sannan kuma sai ka fito kai ma ka yaƙe shi tukunna, an yi zaɓe ka ka da shi, jam'iyyarka ta ka da shi, sannan za ka zama shugaba, wanda duk gaba ɗaya littattafan magabata babu wannan. Sannan na uku, shugaba an masa wasu tarnaƙi da wasu abubuwa guda huɗu wanda da babu su. Tarnaƙi na farko shine an masa majalisar dokoki, an masa majalisar sanatoci ta dattijai, sannan kuma ga legislative su kenan, ga executive, ga judiciary. Sannan sai ya kafa majalisa ta ministoci, ya kai sunayensu, waɗannan majalisu sun amince. Sannan kuma sai ya rantse cewa zai yi aiki ne a kan abin da tsarin mulki na ƙasa ya yarda da shi. Ko me a cikin tsarin mulki na ƙasar nan ya rantse akan zai aiki da tsarin mulki na ƙasa. Tsarin mulkin nan kuwa na Najeriya, wani lauya yake gaya mun, ya ce kurakurai a cikinsa sun kai 1000. Guraren da suka saba Allah da manzansa cikin constitution ya fi gurare 1000. Akwai guraren da sun yi daidai da irin koyarwa addini, amma akwai gurare sun fi 1000 waɗanda duk sabo ne da kuskure, inda za a auna shi da Ƙur'ani da hadisi da ijma'in malamai da Malikiya da Shafi'a da Hambaliya, a ce ɗin nan duk inda ya ci karo da Ƙur'ani a cire, duk inda ya ci karo da hadisi a cire, ya ce za a cire wajen gurare 1000. Wasu guraren kuma za a samu sun yi daidai da yadda Ƙur'ani ya kawo, sun yi daidai da yadda hadisi ya kawo, sun yi daidai da maslaha, sun yi daidai da abin da al'umma musulmi suke kai, sun yi daidai da maslaha ta duniya da siyasar duniya da zamantakewa. Gurare da yawa suna nan ba su da matsala, duk da ba Allah aka kalla da za a yi su ba, amma ko ba su saba wani Allah ba. Amma guraren da suke sun ci karo da na Allah, sun yi taho mu gama, wanda kuma shugaba sai ya rantse akan zai kare wannan abin, ya yi imani da wannan abin, sannan za a zaɓe shi. Zamanin magabata babu wannan. Wannan shine tarnaki na uku. Tarnaki na huɗu, tsarin mulki ya amince da ka fito ƙarara ko a rediyo ko a talabishin ko a jarida ko a WhatsApp ko a Facebook, ya ma yadda ma ya ma rubuta su kira cewa ka bayyana ra'ayinka akan shugaba ta hanyar yadda ko rashin yadda. Saboda haka dan ka fito a rediyo ko a talabishin ko a kambari ko a jarida ko a kaza ka ce shugaba baya daidai ya gyara, wannan baka saba tsarin mulkin da shi shugaban ya rantse zai aiki da shi ba. Haka wannan yasa ko an samu wannan sai ka ga wannan tarnaƙin shi tsarin mulkin da shi shugaban ya yadda ya hau a kansa, to shi kuma ya yadda kai wancan. Sannan na biyar, tarnaƙi wanda babu shi a cikin tafan magabata, tarnaƙi na biyar shine zanga-zanga da ƙungiyoyin adawa. Dan aka riga aka zaɓi shugaba shikenan, ko ba wani maganan adawa. To a wannan shi tsarin wannan na duniya akwai maganan adawa, akwai maganan shugaba, akwai maganan zanga-zanga ma. In kuka fito kuna zanga-zanga, in dai ta lumana ce, bata zubar da jini ba, ba a kashe-kashe ba, a ƙone-ƙone ba, to tsarin mulki ya yarda da zanga-zangar da babu zubar da jini, babu kaza babu kaza. Wanda ko a musulunci gaba ɗaya bai yarda a yi wa shugaba zanga-zanga ko a yi masa tawaye ba. Shi kuma tsarin mulki ya yarda a yi haka. Sannan na shida shine shugaba tenuwarsa tana ƙarewa, wanda a tsarin duk littattafan da aka wallafa, shugaba kawai ana cire shi ne idan ya yi ridda ko ya samu wata tawaya da zai sa ba zai iya gudanar da mulki ba, wani ciwo ko rashin lafiya wanda ba zai iya sa gudanar da mulki ba, ko ya sauka daga kan ƙa'idodi na mulki da aka saka shi. Akwai ƙa'idodin kwaɓe shugaba an rubuta su, wanda amma daga cikinsu babu tenuwa kwata-kwata. Ba malamai na musulunci na farko dai littafan da na karanta, iya wanda na sani, ban sani ba ko wani ya karanta wani littafi sai ya mun ishara da sunan littafin da inda littafin yake ɗauko. Amma dai duk na magabatan da na karanta, duk wanda suke magana akan hukam da umara'il muslimin, ba inda suka kawo tenuwa cewa a sa masa shekara 3 ko 4 a cire shi a sake yin zaɓe a sa wani. To waɗannan tarnaƙi, waɗanda su waɗannan tarnaƙi da na lissafa duka a tsarin mulki su duk halal ne. Duk halal ne a tsarin mulki, in ka yi su baka saba tsarin mulki ba. Abin da zaka saba tsarin mulki da shi abubuwa guda biyu. Na farko, Ka kafa wata jama'a ko wata ƙungiya wacce za ta fito ta tinkari tsarin mulkin ƙasa ko shugaba, ta ce tana son ta tumɓuke shi da ƙarfi ko kai juyin mulki da ƙarfi. Wannan shine abin da dama kai tsaye ƙata'an tsarin mulki zai fito ya rigima da kai. Idan ka riga ka ce ka kafa ƙasarka ko ka kafa jama'arka, ka ɗau makami, ka ce ka ɓalle, ko ɓalle wannan ko da sunan addini ko da sunan kowace ƙasa ka ɓalle, to wannan ka ɓallo kanka rigima, ka ɓallo kanka wuta, sai inda ƙarfi ya ƙare. Wannan ku dama a musulunci dama babu wannan. Sannan na biyu shine ba za ka taɓa zama shugaba a Najeriya da muke cikinta ba yanzu, tunda ita ce ta shafi tafi damun mu, ba ka taɓa zama shugaba a Najeriya ba, dole sai ka shiga jam'iyyar adawa, sai ka shiga wata jam'iyya wacce take akasin, ko dai daga cikin jam'iyyar da shi shugaba ke ci ko jam'iyyar da take akasinta. In kuma ka shiga, sai ka nuna dalilin da yasa kake son kai zaɓe. Ba za ka ce wancan yayi abin kirki, Allah saka ma da alheri ba, a'a, sai ka faɗi gazawarsa ne, sannan kai kuma za ka zo ka hau mulki. Zan ba da misali da shugaba Muhammadu Buhari. Ya fara tsayawa takara, ya takara sau huɗu, a ta hudun ya ci. Ta farko lokacin da zai fara tsayawa takara, an tara mutane cewa gwamnati ta gaza, gwamnati ta kasa, saboda haka ya zo ya zama shugaba a goya masa baya. Kuma ya yi alkawarin Allah ya sa ya ci, zai hana cin hanci da rashawa, zai inganta noma da kiwo, zai kuma inganta harkar tsaro. Da haka wannan ya sa jama'a da yawa suka fito suka goyi bayansa, aka yi takara. Me ya faru dai? Aka ce ba shi ya ci ba. Aka tafi kotu, aka ta buga a kotu, aka je tun daga kotun farko har zuwa Supreme Court. Ƙarshe dai aka ce ba shi ya cin ba. Aka zo ya yi haƙuri har wata shekara 4 ta kuma yi, ya sake fitowa takara, aka sake dai yin zaɓe, nan ma aka zo aka ce ba shi ya ci ba, aka sake tafiya kotu har aka je ƙarshe. Ya sake yin haƙuri, shekara 4 ta sake wucewa, shekara 12 kenan, ya sake fitowa takara, nan ma aka yi takara, aka ce ba shi ya ci ba, aka je har kotu, nan ma aka yi kaza. To sai ya fito kuma karo na huɗu. A karo na hudun nan, a nan da ya samu nasara ya zama shugaba. To wannan shine tsarin yadda ake hawa shugabanci, kuma da haka ake yin shugabanci. In ma kai kake so ka zama shugaban Najeriya ko na local government, in dai gwamnati za ka shiga kai siyasa, to dole sai ka shiga party, sai ka yanki takardar party, sai ka shiga, sai ka mutane alkawari, sai ka yi campaign. Kuma campaign ɗinka abu biyu ne: ka faɗi abin da za ka yi, kuma ka faɗi gazawar wanda yake yi, dalilin da yasa kake so a baka ka karɓe shi. To wannan shine tarnaƙi da muke da shi guda biyar, wanda mu waɗannan abubuwa guda biyar muka auna su da sikelin Alƙur'ani da sunna da abin da magabata suke kai, zamu ga duk ba su da muhalli, duk ba su halatta ba. Kawai mu zaɓi shugaba mutumin kirki wanda ya haɗa siffofi, kuma mu yi haƙuri. In dai ya yarda da Alƙur'ani, ya yarda da hadisi, sai zama ya ɗan mare ka, ya ɗan ƙwace ma fili, ya ƙwace maka gida, ya ƙwace ma mata, wannan duk sai a yi ta haƙuri da shi. In dai har yana tsaye da sallah, yana tsaye da sallar Juma'a da sallar Idi, da ana yin haddi ga kaza, sannan bai fito da kafirci ƙarara ba, to wannan sai a yi haƙuri, a yi ta masa addu'a, a yi ta zama. To yanzu da wannan abin ya zo ya haɗe, aka samu tarnaƙi, to sai ya zama ya za a warware waɗannan maganganu, ko za a yi aiki da waɗannan nasihohi da magabata suka yi mana akan cewa shugabanninmu kada mu yi musu tawaye. Shin idan ka shiga jam'iyya yanzu, ka nemi takara da shugaba, ka faɗi laifuffukansa da gazawarsa, kai kace a zaɓe ka, wannan sunansa tawaye ko sunansa adawa ko sunansa suka? In mun auna shi da wato maganganun magabata, za mu tara wannan suka ne, wannan tawaye ne, kuma dole sai kai haka sannan za ka kai zama shugaba. To sannan kuma idan aka zalunce ka, tsarin mulki ya yadda ka fito ka yi zanga-zanga ka nemi haƙƙinka. In muka ɗauki zanga-zanga na muka sa ta a sikelinmu na musulunci, za mu ga ita ko bata halatta ba. To shin za mu shiru ne a ta zaluntar mu, mu ba abin da magabatan can suka ce?
Shi kuma shugaba bai bi shi kuma abin da Allah da manzansa da magabatan suka ce a kansa ba. Ko za mu fito tun da tsarin mulki ya halasta mana mu nemi haƙƙinmu, kuma shi ya fi jin wannan yaran, wanne za mu yi aiki da shi a nan? Kaga in muka tsaya akan abin da magabatanmu suke kawai da shi ne daidai, to kuma wancan abin kuma shi ko ba zai yi ba. To haka nan duka abubuwan ka kalle su, sai mutum ya yi amfani da nassosin, domin shi ingancin nassi daban, taɗbiƙin nassi alal waƙe ko kofin waƙe daban. Wani abin yadda za ka yi aiki da shi, gashi magabata duk sun rubuta kaza, amma sai mun zo mun duba ya za mu yi aiki da wannan tsakanin shugabanninmu. Babban matsalarmu guda uku ce. Matsalarmu ta farko shine ba tsarin musulunci ake amfani da shi a matsayin tsarin mulki ba. Ba Allah ya ce, annabi ya ce, magabata sun ce, ba shi ne a sama ba. Shi ne matsalarmu ta farko. Matsalarmu ta biyu, wanda yake hawa shugabanci a Najeriya ba yana hawa ne da sunan musulunci ba. In ma ya ce zai hau da sunan musulunci, ba zai samu takara ba. Sai dai ya hau da sunan shi musulmi ne, amma ba zai ya hau ne da sunan musulunci ba, ko ba ya hau don yawa musulmi aiki ko yawa musulunci aiki ba. In ya faɗa haka ma a manufofinsa ko a manifesto ɗinsa ko a cikin blueprint ɗinsa ko a jam'iyyarsa, ba ma za a yi masa ma, ba ma zai samu wannan damar ba. So da haka duk wani abu na Allah ma ba zai faɗe shi ba. Ba zai faɗi cewa zai hana shan giya, ko zai hana zina, ko zai hana caca, ko zai hana abin nan, menene sunan, ba zai hana shan giya, ko zai hana luwaɗi, ko zai hana cin kuɗin ruwa a bankuna, ko zai hana duk abin da Allah ya ce. In dai Allah ne ya faɗa, to shugaba ba zai isa ya hau mulki da sunan zai hana waɗannan abubuwan ba. Sai dai ya ɗauki abin da kowa ya dame su ne abubuwan nan guda biyar. Daga cikin biyar ɗin ma sai an cire guda biyu. Shine zai tsare wa mutane dukiyarsu, zai tsare su musu mutuncinsu, zai tsare musu rayukansu, amma banda addininsu, banda hankalinsu. Dama shi bature da ya zo ba shi da addini, ba shi da hankali. Sai zama cin abubuwan nan guda biyar a daruriyatul khams, abubuwa guda biyu ba sa cikin tsarin mulki. Tsare hankali baya ciki. Shi yasa lokacin da muna Hizba mun taɓa kama motar giya. So a dokar jihar Kano sai da giya da shan giya da ta'amuli da giya haramun ne, amma a dokar ƙasa kuma shan giya da sai da giya da sarrafa giya halal ne. To sai muka zo muka yi ta cin karo, ya za a yi mu san yadda za a sarrafa magana giyan nan, kuma ya za a yi. So muka je kotu, wata ran su nasara a karɓa giya a ba su, wata ran mai nasara a karɓa giya a ba mu, saboda dokarmu ta jiha ce wacce ta haramta shan giya da sai da ita, dokar kuma ƙasa ta halasta shan giya da sai da giya da yi wa kamfanonin giya lasin, kuma ta halasta riba da ba wa dukkan bankin da zai mu'amali da riba wato abin nan dama, ta halasta karuwanci, ta halasta duk abubuwan nan da suke halas ne. So ba shugaban da zai hau da niyyar cewa zai hana waɗannan abubuwa, sai dai ya ɗauki abin da zai iya, shine zai riƙe amana kuɗi, ba zai bari kuɗi ya salwanta ba, zai inganta harkar tsaro, ba zai bari rayukan mutane su salwanta ba, zai inganta ɗa'a, ya zama shugabanni da ma'aikatan gwamnati da mutanen ƙasa suna da ɗa'a, suna da biyayya, suna da kirki, babu cuta, ba zalunci, ba cin kuɗin, ba rashawa, wanda dama rashawa Allah ya la'anci mai karɓa, ya la'anci mai bayarwa. Rashawa tun kafin ma gwamnatoci su yi doka akan cin hanci da rashawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana Allah ya hana cin hanci da rashawa. Da haka duk wanda ya ci hanci da rashawa, in dai musulmi ne, ba ma sai an kafa EFCC ko ICPC ko an kafa anti-corruption ba, in dai kai musulmi ne, ka san la'anallahu rashi wal murtashi. Allah ya tsine wa mai karɓar rashawa, ya tsine mai ba da rashawa. Saboda haka waɗannan abubuwa yanzu masu mulki ko shugabanni ana zaɓar su ne domin su yi abubuwa guda 15. Na ɗaya, asali su tsare wa mutane addininsu, su tsare wa mutane dukiyarsu, su tsare wa mutane mutuncinsu, su tsare wa mutane hankalinsu, su tsare wa mutane nasabarsu. Ya zama tsare nasaba shine a hana luwaɗi da zina da maɗigo da sauran duk abubuwan da yake aljara'ilmun jinsiya. Sannan waɗannan biyar ɗin sun tabbata na tsaro, sai kuma da abubuwa guda 10 ta ci: samar da ilimi mai inganci, samar da abinci mai inganci, Samar da ruwan sha mai inganci, samar da harkar lafiya mai inganci, samar da hanyoyi masu inganci na zirga-zirga, samar da harkar kasuwanci mai inganci, harkar noma mai inganci, harkar kiwo mai inganci, inganta aikin gwamnati da biyan ma'aikata haƙƙinsu a kan lokaci, da kuma tabbatar da ɗa'a a cikin ƙasa. Waɗannan su ne manya-manyan ayyuka guda 10 da wato su ne ake yi. Saboda haka kun ga ashe kenan sai mun yi nazari, in ba haka ba za a yi ta cin karo tsakanin fatoyin malamai. In ka karanta da wasu malamai su ce a'a, waɗannan ba su ne irin shugabannin da nasi ya kira a ba su shugabanci. Wasu ce a'a, su ne dai, ko da suna dimokuraɗiyyan, suna kan wannan tsarin mulkin, su ne dai shugabannin da aka ce a ba su waɗannan haƙoƙi. Su ce a'a, ba su ba ne. To menene mafita? Mafita su ne waɗannan shugabannin su ma suna da haƙƙi a kanmu, amma za mu ba su haƙƙi gwargwadon nauyin da suke da shi a shugabanci. Za mu zaɓe su, za mu kira a zaɓe su in mun ga sun fi kirki, domin dole a yi zaɓe a Najeriya. Kuma zaɓe ana yin sa ne tsakanin ɗayan uku: ko duk mutanen kirki su fito, duk waɗanda suka tsaya takara a jam'iyyun gaba ɗaya mu duba mu ga duk mutanen kirki ne, to sai mu duba mu ga wa ya fi kirki, sai mu zaɓi wanda ya fi kirki. Ko mu duba mu ga duk 'yan takarar da suka fito mutanen banza ne kaf, amma kuma sai an yi zaɓen, to sai mu duba mu ga wa ya fi ɗan dama-dama. Ba wanda ga mutumin banza ga mutumin banza, amma wannan rashin banzan nasa 80 ne, wannan kuma 10 ne, to sai mu duba mu ga adana wanda ya fi ƙanƙantan wato rashin kirkin, sai mu zaɓe shi. Ko mutumin kirki da mutumin banza ya fito, mu ɗora a sikelinmu na ƙasa da sikelinmu na addini da na rayuwarmu da na kuma komanmu, mu ga wannan mutumin kirki na mutumin banza ne, wannan ko ba tambaya, duk ƙuri'unmu gaba ɗaya sai mu yi wajen mutumin kirki da su. To amma ba komai ne ake iya yi ba, ba maganar addini a cikin tsarin mulkin Najeriya, ba inda aka ce za a tsara addini ba, amma yadda da addinin ba. Duk abin da kaga addini yana yi, jama'an musulmi ne suke yi. Ko na cikin gwamnati akwai 'yan siyasa masu kishin addini, akwai masu kuɗi masu kishin addini, akwai malamai, akwai ma'aikata. To duk masallatan da kake gani da makarantu da gidaje da waye na addini, waɗannan su suke yi. Amma ka duba budget ɗin da ake yi na ƙasa da na jiha da na local government, ba a ware wasu maƙudan kuɗi a ce waɗannan an ware su don awa addinin musulunci hidima da su. In ma kai ma sai dai kai wata dabara ka fitar da su. Saboda haka za a tafi da tsarin mulki a Najeriya yadda aka same shi. Saboda haka mu yi zaɓe, wanda suke buƙatar su shiga jam'iyya su shiga, wanda suke buƙatar takara su shiga da kyakkyawan manufa idan sun dace da ƙa'idodin da musulunci ko ƙa'idodin da Najeriya ya sa, tunda ba ma ƙa'idodin musulunci za a fara duba ba, ƙa'idodin tukuna da za a fara duba shine ka cika sharaɗin da tsarin mulki ya ce a zaɓe ka, wannan ake fara duba. In Allah ya sa kuma kai ka zama alheri ga jama'a, dan abin da za ka iya sai ka yi. Muna fata kuma Allah ta'ala shugabanninmu Allah kai musu, ka kawo musu mafita. Allah muna buƙatar ka gyara mana ƙasarmu Najeriya, ka gyara mana shugabanninmu, ka gyara mana halayensu. Allah kuma ka ba mu shugabanni na ƙwarai. Allah kuma ka sa wannan ƙasa ta ƙara samun zaman lafiya da ci gaba da alkhairi baki ɗaya. Saboda haka nan za mu tsaya saboda shirinmu ya taho a gurguje. Mu ban fara da wuri ba, da amma gurguje akwai waɗanda suka ce wannan Sharif Muhammad, Sharif Muhammad ya ce aminci Allah ya tabbata a gare ka ya Sheikh, Allah ya kare ka da iyalanka baki ɗaya. Sai wannan kuma Linda Kanat menene, masha Allah, Allah ya biya malam. Sai kuma wannan Ado Turaki Askira ya ce Allah shi gafarta malam, ka yi min addu'a Allah ya sa in zama kaman ka ko ka zama fiye da ni ma akara makalla, ni ɗin waye kuma. Sai Mas'ud Bala ya ce amin malam. Sai Sa'id Abdulkadir ya ce Allah ya jagora. Awwal Nura biyu Abu Juwairiya ya ce Allah ya ƙara shiga cikin lamarinka babban shehin malami, fatan alheri kai da iyalanka. Sai Hamza Abubakar ya ce Allah ya saka da alheri. Sai Abbas Zubairu Jere ya ce Allah ya saka da alheri ya ba malam tsawon kwana mai amfani. Sai Shahida Jibril ta ce Allah ya saka malam da alkhairi, don ina son a taimake ni da addu'a. To ga su nan dai tili-tili suna ta shigowa, duk mafi yawansu masu yin addu'a ne, wanda kuma bayan addu'a na fi so a ce kuna tambayoyi ko kuna ƙarin bayani ko kuna faɗar wani kuskure da aka yi ko wani abu da ya kamata a ƙara ko a rage. Muna sha'awar irin waɗannan, domin dan ku muke wannan program, dan kanmu gabaki ɗaya. Za mu iya faɗa wani abin da yake buƙatan gyara ko yake buƙatan ƙarin bayani ko sharhi, Akwai wata Fatima Dina ta ce, "Malam, ina bara addu'a, ina fama da rashin lafiya a jikina." To Fatima Dina, Allah ya baki lafiya. Abu Hanif Muhammad ya ce, "Don Allah malam, ina so na maka tambaya, amma ina son ni da kai, ga lamban wayata." To za a ba masu kula da wannan filin domin su gaya maka yadda za a yi. Akwai Hajiya Khadija Ummu Ramadan, ita ma gaisuwa ta yi da addu'a. Akwai wasu sunaye ne kamar daga ƙasashen waje, ba ma na iya karanta su. To gashi nan dai duk masu addu'a suna da yawa, duk kuma duk addu'a da kuka yi mana, muna fatan kuma Allah ta'ala ya biya muku naku buƙatan na alheri, ya kare ku daga dukkan shari. Akwai daga Sokoto wani ya ce yana kallon wannan shiri kai tsaye yanzu haka, daga jihar Sokoto yake, shi ma kuma yana mana fatan alheri. So akwai kuma wani Isa Bakar, shi kawai sai ce Allahu Akbar. Ina jin wani abu aka faɗa ya masa daidai da abin da yake sha'awa ko kuma yake ƙauna. So waɗannan su ne mafi yawan tambayoyin da muka samu ko kuma
ya masa
muka samu. So muna fata muku alheri. Allah subhanahu wa ta'ala. Yau ba mu samu daman buɗe layi ba saboda ba mu fara jawabin da wuri ba, kuma gashi maudu'in da muka ɗauko yau maudu'i ne mai wahalar gaske. Wahalarsa shine a harka ce ta shugabanni da mabiya, wanda kuma ake cikin ta kaca-kaca, wanda an samu saɓani da yawa hatta tsakanin malamai wanda suke ganin ya za a yi da waɗannan shugabannin namu, wane mataki ya kamata a ɗauka wajen ɗabbaƙa manhajin salaf wajen mu'amala da su, su kuma manhajin me za su ɗabbaƙa wajen mu ko mu'amala da mu, mu mu ɗabbaƙa manhajin salaf wajen mu'amala da su, su kuma mu ga su kuma da wani manhaji su kuma za su yi mu'amala da mu. Wannan duk yana cikin abin da muke tattaunawa. Amma fatanmu shine Allah ya gyara halayenmu, ya gyara halayen shugabannin namu, ya sa mu da su baki ɗaya mu hau tafarki madaidaici, kuma Allah ya sa mu samu tsira mu da su baki ɗaya. Allah kuma ya gyara mana yanayin namu. Cikin abin da na manta na shidan nan ban faɗa ba shine zaɓen wanda ba musulmi bai zama shugaba. A tsarin magabata ba yadda za a yi a zaɓe ka musulmi ka zaɓo mataimakinka wanda ba musulmi ba, ko a zaɓe ka wanda musulmi ka zaɓo mataimakinka wanda yake musulmi. Amma mu a wannan zamanin duk ɗan takarar da ka zaɓa, to ka zaɓi musulmi da wanda ba musulmi ba ne, kuma kowace jam'iyya a cikinta akwai musulmi, akwai waɗanda ba musulmi ba. Saboda haka babu wata jam'iyya tsura ta musulmi, babu kuma wata tsura ta kafirai, babu wata jam'iyya da za a ce wannan ta kafirai ce, babu wata jam'iyya da za a ce wannan ta musulmi ce. Saboda haka raba mukaman ake yi. Idan an tsaida musulmi ɗan takara, sai a kawo mataimakinsa wanda ba musulmi ba. Haka kuma idan an tsaida wanda ba musulmi ba matsayin shugaba, mataimakinsa sai a kawo musulmi. Ko kuma a ce ɗan kudu da ɗan arewa, tunda yanzu mun fahimci cewa wannan ma maganan Kirista da musulmin ba wai tsarin mulki ne ya ce lalle ai haka ba, wataƙila akan yi haka ne don a zauna lafiya. Amma kudu da arewa wannan tana nan, cewa ba za a zaɓi shugaban musulmi ɗan arewa mataimakinsa ɗan arewa, ko kuma shugaba ɗan kudu mataimakinsa ɗan kudu ba. Dole sai an samu balance, an ɗauko daga kudu da arewa. Shi yasa wata ran an tsaye da musulmi a can, ko da za a ɗauka arewa sai a ɗauki Kirista, ko kuma an tsaye da musulmi a nan, ko da za a ɗauko a can sai a ɗauko Kirista, saboda kowa ya dinga jin ashe dai duk da ake cewa tsarin mulkin Najeriya ba ruwansa da addini, ƙarya ne, da ruwansa da addini. In ba ruwansa da addini, to mu je mu zaɓi wanda muke so mana. Mu zaɓi shugaban fati musulmi, mataimakinsa musulmi, shugaban ƙasa musulmi, mataimakinsa musulmi, shugaban majalisa. Yanzu nan zaka ji ɓangaren suna ta cewa a mu ba a yi mana adalci ba, ya aka yi da aka zaɓi musulmai? Yanzu wani ma saboda rashin mutunci caye wai ɗan ajamin nan da aka yi a jikin naira wai sai an cire musulunci. Halo? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na wuni malam.
Kana lafiya?
Lafiya lau malam, suna na Abubakar Bala da Junaidu. Ina kira daga nan Port Harcourt.
To kana lafiya Abubakar?
Lafiya lau malam.
Ka ji abin da muke tattaunawa ko?
Eh, muna jin daɗin program sosai ni da iyalai na, muna mana fatan alkhairi.
To na gode ƙwarai Abubakar.
Eh, magana da nake so ne malam akan magana da ka faɗa yanzu.
Na'am.
Akan magana ka san yanayin halin da muke ciki. Kuma da mutane kowa ya fahimtar su daban.
Gaskiya ne.
Duk da dai akwai jam'iyyu na namu gaba ɗaya ba su da addini gaba ɗaya kowannen su. To amma malam muka samu kanmu a cikin hali a misali yanzu fati guda biyu. Ɗaya sun ɗaya da shugaban da suke so ya takarar musulmi. Su kuma ɗaya su ɗaya da ayo ne gaba ɗaya.
To a nan ne ya kamata ni.
Musulmi?
Sai abu na biyu, malam, gaba
Ai ka san ba yadda za a yi, misali a matsayina na malamin addini aka ce ga musulmi ga wanda ba musulmi ba, kai ka san ai musulmi zan ce a zaɓa.
Yawwa malam, saboda wasu ka san halin mutane, sai a ji a wani fassara na daban magana da ka faɗa cewa zai nan gaba da shi sa ne wannan magana.
Eh, kuma sannan ai shi kowa zaka zaɓa ma a Najeriya ba musulunci zai je ba.
Haka ne, malam.
Abin da kake so shine waye zai riƙe amana kuɗi ba zai sata ba, wa zai hana cin hanci da rashawa, kuma wa zai raba arzikin ƙasa da adalci.
Na'am.
To kaga ana samun Kirista ya wannan.
Tabbas.
Kuma ana samun musulmi ya ƙi yin wannan.
Ana samu, malam.
Yauwa, to ka gani?
Gaskiya ne.
So ba za ka ce wanda ya zaɓi wanda ba musulmi ba ya yi laifi in dai a zaɓen Najeriya ne, sai dai ka ce zaɓen musulmi ya fi.
Yauke, na fahimta.
Yawa, don wata ran za ka samu musulmin kuma azzalimi, kuma ka samu kiristan a ɓangaren mulkin kuma ya yi adalci.
Na'am.
Amma ba za mu ce kirista ya fi musulmi ba.
Na fahimta.
Yawa, amma kuma za a iya samun musulmi mara gaskiya, a samu kirista mai gaskiya.
Gaskiya ne.
Yauwa, to kaga sai a duba me ake buƙata a gurin. Idan addini ake buƙata, to sai mu zaɓi musulmi. Idan kuma amana ake buƙata da gaskiya da adalci, sai muka samu kiristan da ya fi musulmi gaskiya da amana da adalci, to ya za mu yi?
Gaskiya ne, malam.
Yauwa, to shine abin duba.
Sai malam, abu na uku da alamu daga nan fata muna yawan jin wannan program din.
Eh, ina jin ka, eh, ina jin ka.
Wallahi sai na samu accident, malam. Akwai
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga ka koma kan kana ji, in ka koma na farko muna maka addu'a Allah ya kiyaye gaba.
Amin, malam.
Allah ya sa kafara ne.
Amin, amin.
Ka koma cikin shafinmu za ka tara duk wanda aka yi a baya suna nan, sai ka kalla.
To shi kenan, malam.
Eh, insha Allah. To mun gode. Amin, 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 shukran. To kun ji jawabin su sa rashin an ɗauko magana shugaba, zaka ga kowa yana da abin da zai ce. So da mas'ala ce mai nauyi, mai wahalar warwarewa. In ka duba littattafan da aka wallafa tsakanin jiya zuwa shekaran jiya, na duba littafi ya fi 20 akan wannan mas'alar, amma kowa akwai ra'ayin da ya faɗa a kai. Kuma kowa za ka duba tasirin littafinsa, tasirin ƙasarsa. Idan a Saudiya mutum yake, tunda su Saudiya ba a zaɓe ba a kaza, za ka ga littafansu suna tafiya ne akan ƙa'ida ne da za a wa shugaba. Idan mutumin ba Misire ne malamin, za ka ga fatawansa sun saba. Idan haka nan ka duba kowace ƙasa halin da take ciki, irin fatawar da take yi akan yadda za a tafi da harkar shugabanci da shugaba, wanda mu ma Najeriya muna ciki. Bari mu ɗau na ƙarshe. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam, malam. Ina yini, malam?
Lafiya lau, kana lafiya?
Lafiya lau, malam.
Masha Allah. Kana jin mu ko?
Ina jin ku, malam. Na ce Allah malam, na tambaya ne nake son ne duk da tambaya.
Tana da alaka da maudu'in?
Ba ni dai kawai dai kana online ne yasa na.
Ayo, ai ka san muna magana ne akan haƙƙin shugabanni akan mabiya da haƙƙin mabiya akan shugabanni, da yadda za a yi a dinga wa shugabanni shawara da nasiha da addu'a ta Allah ya gyara mana mu da su baki ɗaya.
Eh, haka ne.
Eh, to tambayar in kana da ita ka bari sai mun gama program din sai ka bugo ka yi daban, tunda ba ta da alaka da shi.
Okay.
Nan da minti 2 ka bugo, za mu fita daga cikin program din sai kai tambayar taka.
Okay, na gode.
To mun gode, amin amin. To jama'a, nan za mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, inda muka yi tuntuɓan harshe ko muka yi kuskure Allah ya gyara mana. Kuma kamar da muka ce, ƙofa tana nan buɗe ga wanda yake da shawara ko yake da gyara ko yake da suka ko yake da yabo ko yake da duk abin da zaka faɗa ka kawo mana. Zuciyarmu a yalwace take, za ta karɓi komai. Sannan za mu duba in ma kuskuren muka yi, zaka ji a program na gaba an gyara. Fatanmu shine wannan program namu na addini da na yau shine karo na 20. Muna fata kuma Allah ya samu dace. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum.